Ciniki na 44. Ɗora riba yayin wakilci a cinikayya. Idan mutum ya wakilta ka, ya baka kuɗi ka siyo masa wani abu, bai halatta ka ci riba da shi ba sai da izininsa, saboda hadisin Urwatu Alja'adi, lokacin da Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ba shi dinari 1 don ya siyo masa dabbar layya, sai ya siyo akuyoyi biyu, ya sayar da ɗaya akan dinari 1, ya zo ma Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da akuya ɗaya da kuma dinarin da ya aike shi. Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya amshi ya yi masa addu'a, kamar yadda Bukhari ya rawaito a hadisi mai lamba ta 3642. Kasancewar Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya tabbatar da shi akan aikinsa, sai ya nuna hakan ne shari'a. Don haka idan wakili ya samu ragi ko ya ci wani riba a cinikayyar da aka wakilta shi, ya wajaba ya dawo da ita zuwa wanda ya aike shi. Idan ya kasance ya siyo masa abu bai bayar da kuɗi ba, to matuƙar akwai kasuwanci a tsakaninsu, ya halatta ya ɗora riba. Amma in ba ku yin kasuwanci, ba za ka ɗora riba ba, tunda ya zama bashi ko kuma sautar. Za ka dawo masa da abin a kuɗin da ake sayar da shi a kasuwa, sai in ya ba da izinin cin riba, saboda wakili amintacce ne a shari'a. Ciniki na 45. Ɗan acaɓa zai iya kai Kirista coci? Allah Maɗaukakin Sarki ya hana taimakekeniya wajen aikata saɓo, kamar yadda aya ta 2 a Suratul Ma'ida ta tabbatar da hakan. Yana daga cikin sharuɗin cinikayya ta zama ta hanyar da shari'a ta yarda. Wannan ya sa kafinta da mai gini ba za su taimaka wajen gina inda za a saɓa wa Allah ba, ko da za su samu kuɗi, kamar yadda bai halatta tela ya ɗinka kayan da za a sanya a coci a kira wanda ba Allah ba. Duk wanda ya wadatu, Allah zai wadatar da shi, wanda ya kame, Allah zai kamar da shi, wanda ya bar abu don Allah, tabbas Allah zai canza masa da wanda ya fi shi. Wadatar zuci taska ce da ba ta ƙarewa.